Suna kiwon raƙuma kamar ƙasashen Larabawa, haka waɗansu ma ƙasashen baƙar fata kamar ƙasar Nijar, kamar ƙasar da take maƙotaka da Nijar, su ma duk suna sana'a kiwon raƙuma, duk a matsayin sana'a ce. To mu kuma nan galibi kiwon mu wato shanu ne, shanu su ne manya a cikin abin da muke kiwo. Sai a yo ƙasa ƙasa a ce tumakai, awakai. Wato an ce tumakai da awakai ya haɗa komai da komai. Idan ma cewa aka yi awakai kawai, duk ya haɗa komai, ya haɗa farare da jajjaye da baƙaƙe da wane ne da ruwan ko mene ko da sauransu, duk ya haɗa su. Da zaran an ce awakai, domin haka ake kiransu da Larabci ce alganam, shi kenan ya haɗa komi da komi. To waɗannan su ake yi wa zakka a fanni daban-daban na wuraren da mutane suka tsinci kansu. Don haka kenan mu yanzu idan za mu yi magana, za mu yi maganar zakka ne akan abubuwa guda nawa? Za mu iya magana akan kayan noma waɗanda ake nomawa. Waɗanda ake nomawa nan sawa'un masu ƙarfi ne, masu itace ne, masu saƙ ne, ko masu kusa da ƙasa ne, masu dab da ƙasa, dukansu abu ɗaya ne na abin da ake nomawa. Sannan abu na biyu na wanda ya shafe mu shine kiwon dabbobi. Kuma dabbobin namu mun fi ƙarfi ga ƙananan dabbobi, Allahumma in dai ba makiyaya a daji ba. Mu dai a cikin gari galibi an fi ƙarfi a ƙananan dabbobi kamar tumakai da awakai. To kun ga kafin ka ga an fito da zakka, an ce malami ya zo ya raba zakka awakai a nan garin ko wani gari mabambancinsa, yana da wahala ka gani, saboda mutane ba sa kiwon yanda ya kamata. Za ka kiwon galibi ma in mutum ya duba galibi kiwon duk mata ke yi. Awakai ne aka fi kiyatawa, wanda suka shafi awakai da tumakai da raguna da sauransu da bunsura. Galibi mata ne suke kiyayewa, su kuma ba sa iya kiwon da za su bari dabba ta taru ta kai adadin za a fidda zakka, shine akuya 40. A ce ga mace tana da akuya 40 yau, to zai wuya ka gani, balantana namiji. Ina za ka samu namiji ma mai akuya 10 cikin gari? To kun ga waɗannan abubuwa ta ɓangaren kiwo, waɗannan su ne abin da muke yi. Ɓangaren kuɗi, lallai kuɗi kam akwai 'yan kasuwa da suke mu'amalati da kuɗi. To kuɗi wannan wani abu ne wanda su ma malamai sun tattauna a kansu. Shin kuɗi tun daga ₦10 ake fara fidda zakka, ko sai sun kai wani adadi? To duka waɗannan abubuwa da kayan nomawa da wanda ake kiwo da kuɗi, duka sai sun kai wani adadi sannan ake fitar masa da zakka. Ba duk abin da yake hannunka wanda ya ka mallaka za ka fidda zakka ba. Wani malami ya rubuta littafi ana kiransa Ƙurɗubi, ya ce alhaulu sharɗun wan nisabu fiha, shekara sharaɗi ce, sannan shi ma zakka abin ya kai nisabi, ya kai inda za a iya hidda mai da zakka, to sharaɗi ne. To kun ga alhaulu sharɗun wan nisabu fiha, wan nisabu shi ma sharɗun, ma'ana alhaulu sharɗun wan nisabu sharɗun. Lalle ne ya zama wato an samu abin da ya kai nisabi. To ɗan uwa, kada ka manta fa nan idan mun tsaya haskawa muke kawai ka ga haske, da na gama ka riƙe wani abu ka je ka tambayi malami don yayi ma filla filla. Kaga akwai buƙatar ka san to wannan zakka ta hatsi yaya ake yin ta, kuma daga buhu nawa ake fitarwa, kuma an fitarwa ake ba. Ya kamata duka san waɗannan abubuwa, ba kaɗai ka ji an ce ka yi zakka ba. Ƙur'ani bai taɓa faɗa abu haka jumlatan face manzon Allah ya yi fassara abin da ya faɗa ba. Allah ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din wa yuqimu salata wa yu'tu zakat. Kun ga sai ya ce su ba da zakka kawai, shikenan ya shiru, bai faɗi ya za a ba da zakka ɗin ba. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi bayanin duk yadda za a ba da zakkan nan. Da haka yan uwa, abin da za mu takaita a kansa, mu ƙyale maganar tumakai da awakai da dabbobi, mu ƙyale maganar su, mu ƙyale maganar wato a'a, mu ƙyale maganar ma'adinai, duk da dai suna tashi yanzu a iya magana kan ma'adini, amma dai ba lokaci guda ba. Cikin dai wa'annan duka guda huɗu mu ɗauki ɗaya, mu ɗauki abin da ake nomawa, wanda ake nomawa a gonaki, wanda ya shafi alkama, ya shafi dawa, masara, shinkafa. Waɗannan abubuwa bari mu ɗauke su don su suka fi tasiri a inda muke, kuma su mutane da yawa suka fi nomawa.
Ƙalla ne yanzu za ka ji an ce akwai mai gonar dabino. Har masallacin da ya gama cika, an ce ina mai gonar dabino na wani, za a ga da wuya ka samu wanda ya ɗaga hannu. Balantana a maganar dabino. To amma in an ce ina mai gonar masara ko dawa ko shinkafa ko waken soya ko farin wake, akwai mutane da yawa masu gonar da ta isa a hidda zakka. To waɗannan su ne muke so mu ɗan haska a kansu. Masara da dawa a kan ƙaulin waɗansu malamai abu ɗaya ne, wanda in ka same su za ka yi dammi ɗinsu, ka haɗa su, ka fitar musu da zakka a abu ɗaya wanda kake so, domin sunansu ɗaya kuma yadda annabin Allah ya faɗe su iri ɗaya ne. To kun ga kenan ana zakkan masara, ana yin ta dawa, ana yin ta gero, ana yin ta dauro, ana yin ta alkama, ana yin ta shinkafa. Duk abin da ka noma daga cikin waɗannan, don Allah kai ƙoƙari ka tambayi malamai, ka san buhu nawa za a iya fitarwa ko buhu nawa ne ake kaiwa gare su a ce zakka ta wajaba akan mutum. Da haka yan uwa, mu daina cinye zakkar Allah ta'ala, zakkar da Ubangiji ya ce a fitar mu daina cinyewa. Idan muna cinye zakka, lalle akwai waɗansu bala'o'i da Allah zai iya jarraba mu da su na rashin ruwa. Tun muna ganin muna samun ruwa, sai Ubangiji ya tauye ruwan ya zama yana yin ƙasa, ba wai ruwan da ake na sama ba, hatta ruwan da muke sha sai Ubangiji ya janye shi ya ƙasa, saboda mun ƙi ba da zakka kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce. Da haka yan uwa, ya wajaba tunda mu sana'a mu noma, don Allah kowa ya tambayi yadda ake zakka. Kowa ya tambayi idan ya noma buhu nawa ne zai iya fitar da zakka in baka sani ba. In ka sani, ka ƙara sani, ka ƙara tambaya don ka ƙara ta haƙiƙi ka tabbatar. Sannan in za ka hidda zakka, ya kai ɗan uwa, bisa ga yadda tsarin shari'ar musulunci ya dace, ka nemi malamai, ka nemi wasu almajirai sahihai da ka sani waɗanda suka san abin da ake ni da zakka, ka kira su ka ce mu je gona ta, gobe za a yi ɗuri masara ta, gobe za a yi casa. Don Allah ina gayyatar malam wane da malam wane, ku je in an casa an ɗure ku fitar man da zakka. Wannan shi zai sa zakka ka ta zama salimar zakka, nagartacciyar zakka wadda babu wani kokanto a cikinta, babu wani ɗan shakuwa. Amma in ka ɗauki gabatar raba zakka da kanka, yana yiwuwa kai kuskure. In kai kuskure, Allah na nan na bin ka bashi. Amma in malaman da ka gayyata suka yi kuskure, ba ruwanka. Wallahi malam, ba ruwanka da komai a ciki. Duk abin da suka yi kuskure ko sun ban ma waɗansu hatsi ba su fitar ba, kai baka da matsala. Amma kai idan kai ka raba yadda muka tashi muka ga ana yi, kabiran an kabiran, kakanni, iyaye da kakanni, haka muka ga ana yi. Mutum shi kaɗai zai sa a ɗaura damunan shi tun lokacin ana damuna, ya ƙirga da kanshi, sannan ya ce a kai gida, sai an kai gida a riƙa ɗauka ana kaiwa gidan malam, gidan malam ana kai dami, gidan malam ana. Haka muka tashi muka ga ana yi. To abin da ya dace, tun da lokaci ne yanzu wanda yake ilimi ya ƙaru, kai ka san ilimi ya ƙaru ba kamar da ba. Mun ba mu ce da babu ilimi ba, dama akwai ilimi, amma dai ya ƙaru. Ka san mutane yanzu suna da fahimta, suna da wayewa, wanda hatsi yanzu ba ɗaurewa ake ba, sussukewa ake. Da ko kan a samu sussuke hatsinsa ya aje, daɗewa ake ba a samu ba. To amma yanzu an ƙara samun wani basira da wani wayo da wani abu da sauransu, sussuke hatsi ake aje a aje. To a nan ake iya gane menene yawan ausuki, wanda malamai sun riga sun tsaya sun fitar, sun tantance cewa ausuki wato abu ne da wato ya ɗan ɗara buhu, ya ɗara buhu. Saboda haka suka ga ausuki 5, sun gwada sun ga buhu 6 shine ausuki 5. To in ka samu buhu 6 na masara, zakka ta wajaba fa akan ka ya kai malam. Haka idan ka samu buhu 6 na shinkafa, wato zakka ta wajaba akan ka. Amma shinkafa fa mai sunan shinkafa, banda ɓanɓaro, banda sheshen, a tsaba wanda zai ba da tsaba shinkafa buhu 6, to zakka ta wajaba. Haka idan ka sussuke dawa ka ta ba da buhu 6, shi ma zakka ta wajaba. Haka idan ka cashe waken soyan ka aka samu buhu 6, shi ma zakka ta wajaba. Haka idan ka caje farin wake, shi ma yasa aka samu buhu 6, zakka ta wajaba a kanka. To ya ake yi, ya za a ba da? Sai a raba 10. Kadai shi kenan, ka raba 10, buhu 6 ka raba shi 10. To ya za ka iya raba buhu 6 10? Buhu ɗaya za ka gwada. Alaga ta malam, samu buhu ɗaya ka samu tiya sahihiya, sai ka gwada buhu ɗaya. Ka ga tiya nawa ne a ciki. Idan ya baka 42 buhun, don galibi yanzu buhun nan yanzu ba su tsayawa 40. Galibin su wanda za a gani mai yar dama dama mai ci 42 ko 41. To in ya baka 41, duk sauran sai ka ɗauke su 41.
Ka yi ƙiyasi kawai ka ce to alhamdulillah, sauran duk 41, ko da akwai kuskure Allah ta'ala ya yafe. Sai ka to shikenan, tunda yanzu ka samu tiya 41 a buhu ko 42, to sai ka ninka da shida. Ka ce 40 tiya 42 so shida, sai ka ga me, ka samu calculator, tunda mutane yanzu duk sun iya lissafi. Kowa da ya buɗe calculator zai iya lissafi. 42 so shida, sai ka ga me zai baka. Duk abin da ya baka, duk abin da ya baka. A 40, eh, haka 42 so shida, duk abin da ya baka, to wannan kasan shi zaka fita, shine matsayin zakka. Wannan kasan, duk abin da ya baka shine matsayin zakka. Tun da buhu shida, eh, sai a raba 10 haka. Haka, tun da 1 bisa 10 ake fitarwa. Inda za a ce ka samu buhu 10 daidai, ai kaga ka huta da wani cewa wai a gwada tiya. Da a ce buhunka zai ci tiya 44 misali, kowane buhu da ka ɗora tiya 44 yake ci. Wannan mahaukatan buhuna ne, duk akwai su yanzu, duk akwai wannan buhunan yanzu. To in masararka ta kai buhu 10, ba ka da matsala komai, sai ka cire buhu ɗaya kawai ka ba da. Ba wani abun da ake tunani ka ci zakka. Amma dai ina jan hankalin mutane kullum su zama suna da waɗanda ke raba musu zakka. Shi yasa zamanin Rasul sallallahu alaihi wasallam akwai mutumin da ake kira sa'i, da shi da ma'aikatansa, wato sarki ne na ansar zakka. Kamar yadda ake yin sarki a kasuwa, yadda ake yin sarki a gari, yadda ake yin sarki na duk wata mas'ala, to haka zakka ake naɗa mata sarkin ansar zakka. Yana da tawaga waɗanda ke bin sa su taya shi aiki. To in ka gayyace shi a fagenka inda ake ɗura ma masara ko dauro ko waken soya ko farin wake ko wani abin da dai shi akwai zakka tare da shi, to ka gayyaci shi wannan sarkin ansar zakkar, ka ce ya je a hitar ma da zakka. To yanzu mutum da ba mu da shi, ka samu wani malami ko wasu malamai guda biyu ka ce su je gonarka, musamman dai a ce mutum hamshaki ne yana noma buhun da ya kai 100 ko buhu 200. Kun san in mutum ya noma buhu 100 ya ce shi zai hidda zakka, wallahi sai shaiɗan ya zo sun yi kafaɗa da kafaɗa da shi. Ya ce kai yanzu duk wannan tulun buhu 10 za ka ɗauka ka ba da gabaki ɗaya? Ka ba da biyar yanzu mana, ka aje biyar. Nan gaba sai ka zo, sai wani ya zo ya ce ma ya zo an san zakka, sai ka ɗauka ka bashi. To kaga shaiɗan ya yi ma hanya kenan, in kai ya ma wannan ƙofa, ai talalar da yake so yi maka ya kama ka. In ka ba da buhu 5 kana ganin kamar kayi ƙoƙari, mutane mu za mu ga ai wane ya ba da zakka. Ya aika ma wane da rabin buhu, wane ma ya aika mai da rabin buhu, wane ba mun ga duk ya aika. Mu a wurin mu ya gama. Shi ko nan suna nan tare da Iblis yana ta ƙoƙarin yi mai huɗuba. To wannan biyar ɗin kar ka yadda ka ba da su yanzu. In ka ba da su, wasu za su zo su ce suna buƙatar zakka. Kana da ƴan uwa wuri kaza, za su zo, in sun zo gida, maimakon ka ɗauki naka ka ba, sai ka ba su cikin zakka. Sai shaiɗan ya ma wannan huɗuba. Daga nan sai ya ta mantar da kai, ta mantar da kai, har ma maganar zakka ma ta hita ranka. Sai kuma dukiyar taka ta yi ƙasa. In ta yi ƙasa sai ka ji kana magana kai bari karanci zakkan nan da ya bari. Ka ga tsiya ta faru kenan. Da haka to ya ku ƴan uwa, in aka gayyato masana zakka suka je gonarka suka fitar zakka, to dama da sun fitar, tunda ku ne masana, to ai kun san ko suwa ake ba. Sai ku arabar kawai, arabar tun nan, araba a lissafa a takarda, mai nau'i wane yana da kala iri kaza na buƙatar zakka. Kun ga Allah ta'ala ya riga ya raba zakka ga mutane takwas, ba a da izinin ƙara wani. Ya ce innama sadaqatu lil fuqara wal masakin zuwa ƙarshen ayan nan. To in ka bibiya ka samu malamai suka ɗora ka akan hanya, to sai ka tabbatar da cewa zakarka ta yi kuma ta fita yadda ya kamata. Sannan akwai 'yan mashakil da ake samu wanda tun da yanzu mu haka muka ga ana yi kuma haka muke yi. Kai mai noma kai kake raba zakka da kanka, rikici ya zo ya same ka, ka ɗan haɗa da hatsin zakka da naka, ka haɗa wato garwashin wuta a cikin kayanka, da a hankali zai dinga ci yana ci yana ci har ta kama. To tun da mu haka muke yi, amma dai kiran da muke mutane su canza daga yin hakan, ba wai wani abin jin kai ba ne ka riƙa jin kai ko ka koma ƙasa, ka canza ka ce kai daga bana zakkarka za ka samo malamai su je su raba ma zakka duk yanda ake yi, ka ce duk yanda ake yi a yi, kama ɗan je can kana wasu aika ka ba su wuri, duk abin da za ake yi wa zakka su yi. Na'am.
Duk wanda ka ba cikin takwas ya yi, har yanzu suna nan, har gobe ma suna nan. Shi Ƙur'anin ba a cire komai ba a ciki. Illa watakila kana jin malamai na cewa mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake lallashin zukatansu, ake ganin kamar ba su yin, waɗanda su sababbi ne ga shiga musulunci, ba su gama sanin addinin musulunci ba, ba ma su san shi ba, yanzu su sababbi ne. Saboda haka to sun zo suna ma addinin musulunci riƙon sakainar riƙon fo. Mutanen ke cewa sakainar kashi ko? To riƙon fo, kun san fo dai ba a riƙa shi da daraja. Duk yadda fo yake da kyau nan a baya an ce ɗauki fancin ka kai can wurin, kai ma ba ka riƙa shi da daraja, ɗan sakakace haka. To haka suke ma addini. To sai a ba su zakka a jawo su don su ga musulunci yana yi da su. To a nan har yanzu kila muna da makamanta irin waɗannan a unguwa. A kowace unguwa za a ga mutanen da ba su cika damuwa da shiga a yi sallar hamsa salawatu da su ba, suna ɗaukar kansu su ba komai ba ne. To sai a jawo su a ba su zakka, sai su ga a ashe su ma mutane ne. To kun ga har yanzu ƙaurin wasu da suke cewa babu mu'allafati qulubuhum, ai akwai su har yanzu. Don haka ba wanda aka cire cikin kaso takwas ɗin nan da ake ba da zakka, ba wanda aka cire. Na'am. Eh. Suna iya mai gurbin bayi ma. Ai bayi ne. Ai bayi ne. Duk wanda ke gaban wani azzalumi irin na yanzu wanda ake ce ma me ake kiransu da suna? ‘Yan ta'adda ko? Ai bayi, duk wanda ke hannunsu bawa ne. Ba ya da izinin yin wani abu, ko fitsari za ka yi ba da sarƙa za ka yi ba. Ai kai baka sani ba, ni ma nan ban sani ba, Allah kiyaye. Amma dai haka muke ji, a ɗaure za ka yi fitsari, kana ɗaure, ba a kwance ka, ba a kwance ka kai ba haya, ba a kwance ka kai duk wani abu, ba ka da ‘yanci. Saboda haka dama rashin ‘yanci shine asalin bauta. To ana iya ɗiban zakka a ba su don a fanso su. Yanzu alamin sabilin misali a ce sun ce a ba da 250,000 a fanso mutum. In muna da dukiya ta zakka sai mu ɗiba mu je mu kai a fanso shi. Tun da ba mu da ƙarfin da za mu ɗauki makamai mu je mu same su, mu ce ko da ƙarfin tuwo su ba mu waɗannan mutane. Ai ba mu da wannan ƙarfin yanzu. Ba mu da shi, amma dai Allah ta'ala ya ba mu. Domin shi ke badawa, shi ne zirƙuwa, shi ne ma'abucin ƙarfi, shi ke ba da ƙarfi ga wanda ya so. Allah ka ba mu ƙarfin da ma ba su iya kama mu. To almuhimmu da ƴan uwa musulmi, zakka wato muna cikin wani lokaci na bayar da ita na noma wanda muke magana a kanta. Kowa ya ƙoƙari ya ga cewa duk abin da ya shigo hannunka, kar ka ce bari ka aje sai wata gona ta zo. Duk gonar da ta shigo gida, ka yi ƙoƙari ka fitar mata da zakka kafin wata ta zo. Lokaci ko? To masu kallon lokaci sun ce ai lokacin yayi. Don haka muna sa waƙafi a wannan mas'ala da kuma ƙara jan hankali akan mutane cewa lalle fa zakka Ubangiji ta'ala yana fushi da wanda baya ba da zakka. Har ma ya ce fawailul lil mushrikin, azaba ta tabbata ga mushrikai, sai ce allazina la yu'tuna zakat, waɗannan da ba su ba da zakka. Kun ga an sa su cikin mushrikai. Shi ko mushriki ba wanda zai hana shi shiga wuta. Allah ya kiyaye. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah shi gafarta. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya raya mu zuwa wannan rana kuma da lokaci don ci gaba da wannan ibada sallar Juma'a, alhamdulillah. Kuma yau huɗuba za ta magana akan sadaka ta wajibi da kuma ta taɗawu'i, ma'ana kamar nafila ko kuma ƙari bayan abin da Allah wajibta maka wanda ake buƙatar. Abin da shafi sadaka, kowane ya riƙa bakin ƙoƙari. Ita ma tana maganin masibobi. Saboda haka mutum ya ɗabi'antu bayan zakka, in Allah ba shi abin zakka, to akwai sadaka ta taɗawu'i. Saboda haka shine maganar ta wannan huɗuba yau insha Allah. A sani ya ku jama'a, ita zakka wajibi ce akan duk wanda ya mallaki nisabi. Kuma an ce nisabi, abin da za a ce eh ya kai a fitar da zakka, ko hatsi ko kuɗi ko dabbobi. Sai ka tambaya ka ji me ake ce ma nisabi, don kada ka zo ka yi da ka daga duk jinsin abin da ake fitar ma zakka, ba komai ba ne ake fitar ma zakka, kamar yadda manzo Allah ya mana bayani, malamai suka ƙara mana bayani, ko abubuwan da ba su da zakka. Wanda duk ke zakka, ko dabbobi ko hatsi ko kuɗi, to akwai nisabi da aka ajiye, in bai kai wannan nisabin ba sai a ce bai isa zakka ba.
Saboda haka wajibi ne a gare mu mai ƙoƙarin fitar da zakka ga wanda duk Allah ya hore mawa. Yana daga cikin mahimmancin zakka mutum ya san wa zai ba, ba da ka ba. Akwai wanda ya cancanta a bashi, wani ko ka bashi ba ta yi ba. Don ta kasance zakkarka ta tsayu, ta sadu zuwa ga wanda ya cancanta ka bashi, da kuma abin da ya cancanta a bayar, ba don komi ba, don ka samu barranta wuyanka, abin da ke wuyanka ka barranta, ma'ana ana bin ka, shi mai ba da zakka din. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ita zakka kaɗai a sadakoki shine zakka, matalauta ake ba. Waye matalauci? Fakiri wanda bai mallaki abincin shekara ba, sai miskinai wanda shi kullum bai da komai sai ya nema, sai masu aiki a kanta ko da suna da shi kamar yadda bayani ya gabata, da wanda ake lallashin zukatansu su zauna cikin musulunci ko kuma ana neman su shigo musulunci din, da kuma wanda ake bi bashi, za a iya bashi zakka don ya biya bashin shi, matuƙar ba ya ci bashin ba ne ta hanyar ɓarna. Haka nan fi sabilillahi za a iya bashi zakka, matahi za a iya bashi zakka. Ko da aka faɗi abubuwa guda takwas, to akwai wasu abubuwa. Akwai masallaci za a bashi zakka idan hukuma ba ta ɗaukan nauyin ginin masallatai. Yanzu kamar yadda muke ji a Sokoto a halin yanzu, an kusan a ce a ɗauke musu ayyukan masallaci. To kamar waɗannan ba za a ba su ba, amma wanda ke kuke gayya ku yi za a ba da zakka. Kuma da haka wannan aya tana nuna mana takaicewan waɗanda ake ba zakka. Bai halatta a ba da ita sai gare su ko makamantansu, kamar za a samu reshe fi sabilillahi. In za a ce fi sabilillahi to wasu ayyuka in za su ƙari al'umma ko kuma su ƙari musulunci, duk dai ma'ana ɗaya. To ana ba da zakka ga waɗannan wanda ya cancanta. Kar ka ba da zakka ganin damanka. Saboda haka kuma wajibi ne a gare kai mai zakka ka yi gaggawa idan Allah ya baka abin zakka, kar ka tsaya kai banza da ita. Akwai masu ganin cewa wai ba sai nan gaba za su ajiye zakkar, sai nan gaba, wai an shiga cikin wahala in ji su, ko kuma na ce wai za su ajiye sai watan azumi. Kenan ka ci gyaran Allah kenan, wannan haram ne. Da ka ciro in kayan gona ne, kamar yadda yake mafi yawa kayan gona ne, ka ba da ita ka huta. Idan kana da imani za ka ji hankalinka ya kwanta. Saboda haka Allah na cewa ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Malamai suka yi bayani akan wannan umarni. Haka umarni mutlaki, wannan sashi ne na masu lugga, to yana hukunta gaugawa. Aisha ta ba da wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce duk dukiyar da ta gauraya da ta ka cuɗa ta, ma'ana ka ƙi ba da zakka, ka haɗa ta da wata dukiya, wannan dukiya halakakka ce. Kamar misali, ka yi buhunan da yake ya kamata ko ya zama wajibi ka yi zakka, sai ka ƙi, ka haɗe da naka ko kuɗi ko dabbobi, to manzon Allah ce wannan dukiya halakakka ce, ka ɓata dukiyarka da kanka. Kuma buƙata tana nuna, tana kira ga gaugawa. Matalauta ka ba su abinsu, ba naka ba ne, wanda idan baka ba su ba suna nan suna kallon ka cewan baka yi da zakka ba. Da yawa kuma haka take faruwa. Rashin ba da zakka yana cutarwa ga shi mai buƙata, ya sa rai tun da Allah ya ce a bashi amma baka bashi ba. Kuma gaugawa ga hitar da ita yana hitar da nisantar da ma'abucinta daga rowa, domin rowa ke sa mutum ya hana zakka, yana ganin shi fa ya kashe kuɗi da taki da dai sauransu. Lokacin zakka yayi sai ya ɗan ɗiba kawai ya ba da. Wannan ɗibar da kai ba ta yi amfani ba, gaba ɗaya za ka ba da ita. In baka san yadda ake yi ba, ka tambaya. Kuma fidda zakka da kuma ba da ita akan lokaci yana kawowan yardar Allah ga wanda dai ya baka zakka ɗin. Kuma Allah yana cewa ku ba da wannan haƙƙi ran girbi, ma'ana mu yanzu muna cewa ran da ka ɗura, in ka ɗura kada kai wasa. Kullum an sha wannan bayanin, kada ka bari ka ce wai tunda an kawo gida ka ce sai kuma an kawo waccan gonar, sai an kawo ta waccan gonar.
Sai ga an samu tsakaninka da gyaran amfaninka wajen wata ɗaya ko kuma ma fiye da wata. Wannan baka dai kyauta ba, matuƙar wata masifa ta same ta, Allah kiyaye, to ana bin kawa ko wuta ko ɓarawo ko dai wani abu, ana nan ana bin ka. Saboda me? Saboda sakacin da mutum ya yi. Saboda haka ya jama'a, ku sani yana daga cikin ɗabi'o'i wanda Allah ke gode ma wanda ya yi wannan ɗabi'a ɗin a kanta shine ciyarwa ga masu buƙata, ka ciyar da su, musamman lokaci da za a ce na ƙunci, wanda bai da shi ƙila kullum sai ya awo, to ka ci da shi na zakka ko kuma taɗawu'i, sadaka ta taɗawu'i. Saboda haka ku tuna ya ku jama'a, Allah madaukakin sarki yana cewa waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu don ɗaukaka kalmar Allah kamar ƙwaya ɗaya ne ta gero ko dauro wanda ka shuka ta, ta fito ta yi reshe guda bakwai ko kuma zangarniya guda bakwai, a kowace zangarniya a samu ƙwaya 100. Haka nan Allah ya siffanta ya kamanta sadaka da kake yi fi sabilillahi. Shine Allah ke cewa kuma Allah na ninninkawa ga wanda ya ga dama. An ce 700, amma yana iya yin nan ba don komai ba, don kallon kyakkyawan niyyarka. Yace Allah mai yalwanci ne kuma masani ne. Saboda haka shi ya baka, ba ƙoƙarinka ba ne. Ana so a yi ƙoƙari ba shakka, amma ƙoƙarinka bai sa ka samu. An sha ganin wanda suna ƙoƙarin sun nema sun nema ba su samu ba, har 'ya'yansu su zo su yi arziki ko kuma jikoki. Saboda haka ba dabara ba ce. Amma dai kamar yadda bayani ya gabata, kada ka ce za ka zauna, kamar yadda Hausawa ke cewa bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci. Wannan kalma ce wadda take dai tana buƙatar dai kai ana buƙatar ka dage akan nema. Kar ka zauna ka dogara da cewa ai Allah ya riga ya gama komai. Ya ku jama'a, ku sani lallai akwai ciyarwa fi sabilillahi ta alheri, aikin masallaci da kuma miskinai kamar yadda ya gabata, matalauta gwargwadon hali idan kana shigowa har mutane su gane ka cewa kai mata marowaci ne. Idan ka shiga cikin wani lissafin baka ji daɗi ba abin da Allah ya baka. Kullum ka shiga cikin lissafin wanda suke kyautata ma al'umma, masu ba da zakka ta farilla da sadaka wadda take ta ɗau'i. Allah na cewa ba zai ba Allah rance rance mai kyau ya ninninka mashi ninki ninki mai yawa. Ya ce kuma Allah shi ke riƙewa, shi ke shimfiɗa ma'ana arziki. In ya ga dama ya shimfiɗa ma arziki, in ya ga dama ka yi ta faman nema ba za ka samu ba, sai dai a riƙa sa lissafi kai manemin kuɗi ne, amma kuma kuɗin sun ƙi zama. Saboda haka ita wannan aya ashe hujja ce akan cewa Allah madaukakin sarki shi ke wadata mai wadata ya talauta wanda yake matalauci. Ba dabara ba ce, kamar yadda bayani ya gabata, wajibi ne a gare ka kuma ka zama kana riƙo da sababi, ka dogara ga Allah. Saboda haka ya ku jama'a, musamman mawadata, su yi ƙoƙari. In an ce ga mawadata garin kuma aka dace aka samu masu alheri ne, za a ga ci gaba ya samu a wannan gari ɗin. Amma ƙila yana yi wa mawadata ko mawadaci amma marowaci, ko an ce aikin alheri ba zai damu ba, ba zai bayar ba, kullum ya riƙe kam kam, wannan wadatar tashi bata amfane shi ba duniyar shi da lahirar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana muku kashedi da zalunci, domin zalunci dubbai ne yake komawa ran tashin kiyama. Yace ku ji tsoron rowa, lallai ita rowa ce ta halakar da waɗannan na gabaninku, har ya zuwa ƙarshen hadisi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. وبعد، أيها الناس، فاعلموا أن الزكاة واجبة على كل من ملك نصابا.
من أجناس ما يخرج فيه الزكاة من الحبوب وغير الحبوب، لقوله عز وجل: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ومن أهم أحكام الزكاة أيها الناس معرفة مصرفها الشرعي لتكون واقعة وواصلة إلى من يستحقها أو ما يستحقها الشرعي، لتبرأت من ذلك ذمة دافع الزكاة، وذلك لقول الله تعالى في كتابه الكريم: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. أيها الناس، هذه الآية الكريمة تدل على خسر أصناف مصرف الزكاة الذين لا يجوز صرف الزكاة إلا إليهم، ولا يجوز صرفها في غيرهم، وهم ثمانية أصناف. لذلك فاعلموا أيها المسلمون أنه تجب المبادرة بإخراج الزكاة أو وجوب مما يخرج فيه الزكاة إذا بلغ نصابا ملكا كاملا، لقوله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وقال العلماء: والأمر المطلق أي غير المقيد يقتضي الفورية. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما كانت الزكاة مالا إلا أهلكته. وأن حاجة الفقير تستدعي المبادرة بدفعها إليه، وفي تأخير دفع الزكاة إضلال للمحتاج. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الناس، واعلموا أن من الأخلاق الحميدة التي يحمد الله عليها الإنفاق لأهل الحاجة، خصوصا في وقت الضيق والعسر. لذلك أيها الناس، فاذكروا قول الله تعالى إنما يقول الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. والإنفاق في سبيل الله أيها الناس تكون ثوابها من 100 إلى 700، وتكون لإعلاء كلمة الله من إبذال المال لبناء المدرسة أو المسجد أو مساعدة طالب أو الطلاب في طلب العلم وغير ذلك من الإنفاق في سبيل الله كما دل عليه الآية. أيها الناس، فاعلموا أن هناك إنفاق في سبيل الخير والمعروف كمساعدة المساكين والفقراء وغير ذلك من المحتاجين، وهذا يكون جزاؤه من 10 إلى 100 إلى ما شاء الله بقدر إصلاح النية، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحسنة بعشر أمثالها. وقد قال الله تعالى في القرآن: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وهذه الآية حجة على أن الله تعالى يؤتي الغنى لمن يشاء ويمنعه على من يشاء. لذلك أيها الناس، خصوصا الأغنياء، أبذلوا الخيرات بأموالكم تجدونه عند الله يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.